Shi wannan janye tallafi, magana ta gaskiya, mutane da yawa bai musu daɗi ba. Dalili saboda kaga dama can ana cikin wata matsala ne ba a gama warwarewa ba, kuma wannan ta zo ta faɗo. Bahaushe ya ce wai ana kukan targaɗe karaya ta samu. Amma mu kamar yadda muke tafi da harkokinmu, maganar gaskiya mai yayi tsada, amma mukan duba yanayin yadda ake ciki, gaskiya abin da ɗan sauƙi. Duk gurin da ya zamana muna karɓar ₦150, yanzu gaskiya muna karɓar 200. Gurin da ya zamana ana karɓar ₦50, muna karɓar ₦70 ko 80 wani gurin. To amma duk da haka dai wasu sukan yi ƙorafi, amma kuma mafiya yawa mutane wasu sukan gane haka ɗin.
Wallahi ƙarin nan dai, unguwan ma dai kaga da ƙyar aka fito ta suna za mu tafi, amma dai kamar ba za a je ba. Yanzu da ƙyar muka fito, an ninka kuɗin. Da muna fitowa daga cikin Sheka mu fito titin zuwa ₦50, yanzu ₦100. Shi ɗin ma da ƙyar aka samu a daidaita sahu. Kuma yanzu kaga ga adaidaita sahun ma suna neman fasinjoji babu, saboda mutane kowa na tsoron kar ya fito, kuɗi yayi yawa.
Eh to, gaskiya dai karɓar ƙari suna karɓa, sai dai gaskiya da mu da su kowa ba yadda ya so ba. Saboda ko wani a cikin fasinja idan ya ƙara yadda kamar gun 100 haka, in ya ƙara ₦50, wani lokacin wani 200 haka mukan ce musu, amma wani yakan iya ƙara 50, wani 70, wani kuma 150 ne ya ce da Allah a taimaka.